الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar, wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Shawwal, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 5 ga watan 6, 2021 miladiya. Don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna tafsiri cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zama darasinmu na 211 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 275, faɗin Allah ta'ala: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Na'am.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا.
Na'am.
وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. ومن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wannan ayar mun fara karatunta a satin da ya gabata, inda Allah ta'ala yake ba mu labari dangance da haɗarin cin riba da kuma sakamakon masu cin riba. Ci allazina ya'kuluna riba, waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba sa tashi, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, face kamar wanda shaidani ya shafe shi da cutar hauka ko farfadiya yake tashi, su ma irin haka suke tashi. To wannan gabar mun yi bayani a kanta a darasin da ya gabata. Duk wani bayani da ya kamata a ce mu faɗa gwargwadon hali mun faɗa dangance da wannan gaba. Daka za mu tashi faɗin Allah ta'ala: zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Allah ta'ala ya ce zalika, wannan abin da ake ishara zuwa gare shi ana nufin tashin su kamar tashin wanda farfadiya ta kama shi. Wannan tashin da suke yi kamar wanda farfadiya ta kama shi, sun samu kansu a wannan halin ne bi annahum qalu, saboda su sun ce. Wannan ba'un din ba'us sababiyya ce, ma'ana wato bambancin da yake tsakanin riba da kasuwanci ya makance musu, sun kasa fahimta ko ganin bambancin da yake tsakanin riba da kasuwanci, ko kuma sun san bambancin amma kuma girman kai da inadi da kangara shine ya ɗauke su, da aka sai suka riskar da riba da kasuwanci, suka ce duka abu ɗaya ne. Shi yasa da za su faɗa ma sai suka faɗi abun bisa akasin yadda ya kamata a ce sun faɗe shi. Maimakon su ce innamal Riba mislul bai, sai suka ce innamal bai'u mislur riba. Abin da ya kamata a ce sun ce shine innamar riba mislul bai, sai zamo ar-riba shine al-mushabbah, al-bai'u shine al-mushabbahu bihi. Amma sai suka akkasa lamarin, suka mayar da riba, wato al-bai' shine al-mushabbah, riba kuma suka mayar da ita mushabbahu bihi. Ma'ana halin ha wato i'tiqadin su game da halaccin riba ya kai makura, har sun mayar da kamar ita riba din ma ita ce asali, ita ce kanun a wajen halacci, mana ita ce asali a wajen halacci. Har ma suka mayar da kuma kasuwanci shine yake kamantacce ne da ita, kamar riban ita ce ma asali, ita ce asalin cinikayya, ita ce asalin mu'amala. Da haka kasuwanci kamantacce ne ce yake da ita. Har ma suke cewa da a ce mutum zai sayi wani abin da wato kimarsa bai wuce dirhami 1, amma sai ya saye shi da dirhami 2, ya halatta. Ci abu ne wanda kimarsa ba zai wuce dirhami 1 ba, kamar a ce riga ce dirhami 1 aka sayo ta, kai kuma sai ka zo sai ka saye ta da dirhami 2. Suka ce kaga wannan ya halatta, rigar kimar ta dirhami 1 ne, don haka aka sayo ta, amma kuma sai ka zo ka saye ta da dirhami 2. Suka ce kaga ai wannan ya halatta. To sai suka ce to haka idan mutum ya sayar da dirhami 1 da dirhami 2 ba wani bambanci. Ka zo ka bayar da dirhami 1 a baka dirhami 2, me bambanci? Ko ka ba mutum dirhami 1 ya je ya yi bukatarsa, bayan wani ɗan lokaci ya dawo maka da dirhami 2. Suka ce ai ba wani bambanci tsakanin wannan da wancan. To kaga anan akwai bayanin illar tsayuwar masu cin riba, kamar yadda wanda shaidani ya shafe su suke tsayuwa. Ana son a nuna illar da ta janyo musu wannan shine annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Abin da ya janyo musu samun kansu a wannan halin, saboda sun ce wato kasuwanci ai kamar riba yake. To idan har ya kasance kamar sa yake, to ai babu laifi dan mun yi mu'amala ta riba, dan ka bayar da abu an linka maka, ko ka yi wata mu'amala ka ba mutum kuɗi ya dawo maka da shi tare da ƙari. Suka ce ai babu laifi akan wannan. To nan kamar ana son a nuna maka irin yadda ahlul batil maɓannata suke kai makura wajen ƙoƙarin ganin sun yi duk abin da za su yi su sa wa mutane kwaɗayin ɓannarsu. Duk wani maɓannaci sai ya nemo duk wata hujja ta ƙanjan kurege wadda zai kafa ta game da ɓannarsa. Kowa sai ya raba ɓannarsa zuwa ga wani abu mai muhimmanci da zai ja hankalin mutane. To su ma kaga wa'annan abin da suka yi kenan, sai suka kwatanta riba da kasuwanci don su ja hankalin mutane. To me bambanci kenan? In kace zaka sa hankali sai kaga kamar babu bambanci. Da haka sai suka mayar da almaqis huwa almaqisu alai, abin da ya kamata a yi kiyasi da shi sai suka mayar da shi shine abin da ake yin kiyasi a kansa. Suka shi abin da ya kamata a yi kiyasi da shi shine kasuwanci, amma sai suka mayar da wato kasuwancin riba ita ce abin da za a yi kiyasi da ita. Suka mayar da ita ita ce asali, suka ce innamal bai'u mislur riba, wanda ba haka ya kamata suka faɗa ba, kamata su ce innamal riba mislul bai. Amma kuma irin yadda suke ganin halaccin ta har yasa suka faɗi wancan magana. To sai Allah ya ce wannan shi ya janyo suka samu kansu a wancan hali da muka ambata a satin da ya gabata, ba sa tashi face kamar yadda wanda shaidanu suka shafe shi da cutar farfadiya suke tashi. Allah ta'ala ya ce zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba. Yace kuma sai Allah ya halatta kasuwanci ya kuma haramta riba, ya mayar da kasuwanci ya zo halal, ya zamo halal, kuma ya hana mu'amala ta riba. Wannan raddi ne aka yi musu game da faɗin su innamal bai'u mislur riba. Sai Allah subhanahu wata'ala wato ya lalata wannan hujja tasu da abin da ya ambata a cikin wannan ayar. Nan so ake a nuna maka hukunci gaba ɗaya na Allah ne shi kaɗai. Allah shi ne yake yin hukunci ga bayinsa yadda yake so. Duk abin da Allah ya halatta shi ne yake zama halal, abin da Allah ya haramta kuma shi ne yake zama haram. Abin da Allah ya halatta shi yake zama halal, abin da Allah ya haramta shi yake zama haram. Sawa'un mun san hikima ko ba mu sani ba, mun san hikimar da ta sa aka mayar da shi halal ɗin ko haram ko ba mu sani ba. Domin da Allah ta'ala ya tashi mayar musu da martani, da ya tashi mayar musu da martani akan faɗin su innamal bai'u mislur riba, Sai mayar musu martani da faɗin sa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma sai Allah ya halatta kasuwanci kuma ya haramta riba. Kamar Allah ta'ala yana ce musu al'amarin ba a hannunku yake ba, al'amarin halattawa da haramtawa a hannun Allah yake. Sannan ana son a nuna maka cewa lallai a cikin wannan abin da Allah ya yi na halatta kasuwanci da kuma haramta riba, akwai nuna cewa lallai tsakanin riba da kasuwanci akwai bambanci, akwai bambanci tsakaninsu, bambancin da ya wajabta Allah ya saba hukuncinsu. Lallai suna da bambanci, bambancin da shi ya sa Allah, bambancin da ya wajabta Allah subhanahu wataala ya bambanta hukuncin wannan da wannan. Mu mun san cewa Allah ya baya bambanta tsakanin abubuwa guda biyu ta fuskar hukunci, face sai in akwai wani bambanci a tsakaninsu ta fuskar illa da kuma sababin da ya jawo aka bambanta hukuncinsu. Domin Allah ta'ala ya yabi kansa da cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, Allah ba shine mafi hukuncin masu hukunci ba. Amsar ita ce Allah shine mafi hukuncin masu hukunci. A wani gurin ya ce wa man ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinun, wane ne yafi Allah kyautata hukunci ga mutane masu yaƙini? Amsar shine babu shi. Wannan a suratul ma'ida aya ta 50. Shi yasa malamai suka ce ko an gano hikimar ko an gano bambamcin ko ba a gano ba, lallai akwai bambanci tsakanin riba da kasuwanci, suna da bambanci. Me yasa aka gano suna da bambanci? Saboda Allah ya halatta wannan, ya haramta wannan. Lallai akwai illar da ta janyo wannan. Shi yasa malamai suka yi ta kutsawa cikin to me bambancin da yake tsakanin kasuwanci da riba, me illar da ta sa aka haramta riba aka halatta kasuwanci. Sun yi maganganu da dama, amma maganar da ta fi kyau cikin maganganun malamai ita ce maganar da Ibn Ashur yayi a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir. Yake cewa ni abin da nake gani bambancin da yake tsakanin kasuwanci da riba makomarsa tana komawa zuwa ga illar da ake tsammani game da bambancin da yake tsakanin mai karɓar rance da mai sayar da mai saya a kasuwa, wanda zai je a bashi rance da riba da kuma wanda zai je ya ba da kuɗinsa ya sayi wani abu a kasuwa. Ya ce akwai bambanci tsakaninsu. Ya ce domin duk wanda zai je ya nemi bashi, to zai je ya nemi bashi ne don ya tunkuɗe wata buƙata da ta sha masa kai, ko buƙatar iyali, ko buƙatar kansa, ko buƙatar iyali. Domin su Larabawa a wancan lokaci suna lissafa bashi a matsayin wani abu na damuwa da kunci, suna ɗaukar bashi a matsayin wani abu na damuwa da kunci. Da bashi abu ne da yake janyo damuwa, yakan janyo kunci, yakan jefa mutum cikin damuwa da kunci. Shi yasa manzon Allah ya nemi tsari daga bashi saboda kuncinsa. Manzon Allah ya nemi tsari daga bashi. Amma shi ɗan kasuwa wanda zai je kasuwa ya sa kuɗi ya sayi abu, zaka ga mutum ne da Allah ya masa falala, yana cikin falala da natsuwa da kwanciyar hankali, yana da kuɗi a aljihu, bisa ga ra'ayin kansa zai je ya sayi abu a kasuwa. To kaga nan akwai bambamci tsakanin wanda zai je ya karɓi riba da wanda kuma zai je ya mika kuɗinsa ya sayi wani abu a kasuwa. Ya ce kuma haka akwai bambamci tsakanin halayyar wanda zai bayar da riba da kuma wanda zai sayar da wani abu a kasuwa. Su ma biyun suna da bambanci. Mutumin da yake shine mai dukiyar, in kana so ka zo a baka kuɗi da ruwa, da kuma wanda zai kasa hajarsa a kasuwa ka zo ka saya a sayar maka, su ma suna da bambanci tsakaninsu. Ya ce halin wanda zai zauna yana bayar da kuɗi da ruwa domin ya amfana da kuɗin da yake hannun mutane wanda yake karɓa na riba, ya ƙara musu kunci ta dalilin wannan riba da yake karɓa a hannunsu. Domin an san duk wanda zai zo ya karɓi bashi buƙata ce ta kai shi. Duk wanda zai je ya karɓi bashi to tilas ce ta kai shi. Daɗi baya sa mutum ya je ya ci bashi. Duk wanda kaga ya je ya karɓi bashi to buƙata ce da matsala ta kai shi. Shi yasa zaka ga duk wanda zai je karɓi bashi ba komai, ya nuna ba komai ne a hannunsa da zai biya buƙatar gabansa. To kuma ga buƙatar ta tsananta, to sai a je a ci bashi. Amma wanda zai kasa hajarsa a kasuwa na sayarwa, yake cewa hali ne na wanda ya je ya sha wahala, ya je Kwatano, ya je Legas, ya je China, ya je Dubai, ya sha wahala, ya sha sanyi, ya sha zafi, ya sha iska, ya sha ruwan sama, ya sha wani ma ya sha kashi, don ya je ya samo abin da zai zo ya sayar, don ya samo abin da mutane suke buƙata. Wanda idan buƙatar ta taso mutum zai je ya sa hannunsa a aljihu ya hudo kuɗi ya je ya sayi wannan abin da yake buƙata a wajensa.
Shi ya bashi kuɗi, shi kuma ya bashi wannan kayan da ya je ya nemo su daga wani waje, ko ya noma, ko ya kyaya, ko ya wata wahala a kansu kafin ya kawo su kasuwa. To kaga akwai bambamci. Da haka Ibn Ashur yake cewa fattijaratu mu'amalatun bayna ghaniyaini, ya ce shi kasuwanci mu'amala ce tsakanin mawadata guda biyu. Mai sayan mawadaci ne, wanda za a sayarwa mawadaci ne. Kasuwanci mu'amala ce tsakanin mawadata guda biyu. Yace shin baka ganin kowanne daga cikinsu yana ƙoƙarin bayar da abin da yake hannunsa don ya karɓi abin da yake da buƙatarsa? Shi zai bayar da kuɗin don ya karɓi abin da yake buƙata, shi kuma zai bashi wannan abin bayar da buƙatarsa, kuɗin da yake hannunsa yake buƙata. Da haka kowa yana buƙatar abin da yake hannun wani ne. Ya ce amma shi wanda zai je ya karɓi bashi, da an gan shi an san talauci ne ya kan shi. Duk inda ka ga mai cin bashi, to kawai abin da ake masa tsammani talaka ne, abin da ake masa tsammani kenan. Shi kuma wanda zai je ya sayi abu a kasuwa, shi kuma ana masa tsammanin wani abu na wadata. Wanda zai je ya karɓi bashi, tsammanin talauci ake masa. In ba talauci, me zai kai ka cin bashi? Wanda kuma zai je kasuwa ya sa kuɗi ya sayi abu, shi kuma tsammanin ake yana da wadata. Inda bai da wadata ba zai je kasuwa ya sayi wannan abun ba. Shi yasa sai Allah ta'ala ya haramta riba, saboda ana ribatar buƙatar talaka ne dan a tilasta shi ya bayar da riba. Da za a ribaci tsananin buƙatar da yake ciki, za a ribaci wahalar da yake ciki dan a sa shi ya bayar da wannan ruwa din ko da baya so. Amma shi kuma kasuwanci sai aka halatta shi saboda taimakawa mutane ne wanda suke da buƙatar abubuwa na yau da kullum. Da a ce za ka je kasuwa ka nemi wani abin da kake buƙata ka rasa, kuma ga kuɗinka a aljihu, za ka shiga damuwa. Kana zuwa kasuwa ka duba ka duba abin da kake buƙata ka saya babu, ga kuɗi a aljihu, wannan damuwa ne. Amma 'yan kasuwa sun je sun yi wahala sun nemo sun kawo, kana zuwa kasuwa ga abin sayarwa, abin da kake buƙata ga shi a kasuwa. To kaga wannan sai kasance an sama maka sauƙi. Inda a ce kai ne zaka je Kwatano ka sayo wannan abin ka dawo, kaga zaka sha wahala kafin ka je Kwatano ka sayo shi. Inda a ce kai ne zaka je gona ka noma dankali sannan ka zo gidanka ka sarrafa shi, zaka sha wahala. Amma ka je kasuwa gashi a kashe, an yi kashi din manya manya sama, ƙanana ƙasa, an yi kashin dankali, kaga cikin kwanciyar hankali zaka sayo kayanka ka zo ka sarrafa. Amma ya ce zaka noma ne, sai ka noma sannan ka ci, to kaga wani ba zai iya ba. Wani in ka ce ka bashi galma ya je ya noma dankali ba zai iya ba, sai dai yiwa ta kashe shi. To amma gashi a kasuwa sai ka je ka saya. Ashe kaga shi ɗan kasuwa sauƙi yake samawa mabukata, saɓanin shi mai bayar da riba kunci yake sa mutane a ciki, yana sa talakawa ne a cikin kunci. To Ibn Ashur ce ina ga wannan ita ce illar da ta sa aka haramta riba aka kuma halatta kasuwanci. Wannan kenan. To idan muka duba wannan sai mu ga a wannan ayar an bijiro da ita zuwa ga hukunci guda biyu, wato aya ce da ta zo tana kunshe da hukunce-hukunce guda biyu. Hukuncin farko shine halatta kasuwanci, hukunci na biyu kuma shine haramta riba. Kuma duka hukuncin sun zo ne daga maganar Allah subhanahu wataala, da nassin maganar Ubangiji. Allah ne ya magana karara, wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, dan a shelanta maka shar'antuwar wa'annan abubuwa guda biyu. An shar'anta halaccin kasuwanci, an kuma haramta wato ainihin mu'amala ta riba. Bayan Allah subhanahu wataala ya yi shimfiɗa ta wa'azi kafin a kai ga halatta wannan da haramta wannan, sai da aka yi maka shimfiɗa ta wa'azi, masu cin riba ga irin halin da za su samu kansu da sauransu. Sannan sai aka biyo baya da hukunci. Sannan kuma kowanne aka buɗe shi da al, aka ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Kowanne aka buɗe shi da al a cikin, to a tsakankanin shi al-mabi' war riba din, abin al-bai' war riba din, kasuwancin da riba, kowanne sai da aka buɗe shi da al li ta'rifil jins. Wannan al din ta zo ne li ta'rifil jins, sai kasance wannan al din an tabbatar da hukunci guda biyu, wato hukunce hukunce guda biyu, wasu asalai guda biyu, wasu hukunce hukunce na asali guda biyu manya manya a wajen mu'amala tsakanin mutane, wanda mutane suna da buƙatar sanin hukuncinsu. Na farko ana kiransa albai'u, na biyun kuma ana kiransa arriba. Na farkon sai aka halatta shi saboda an lura a matsayin cewa wannan abu ne da al'umma take da buƙatarsa, kasuwanci.
An lura cewa abu ne da al'umma take da buƙatarsa. Na biyun kuma sai aka haramta shi saboda buƙatar da al'umma take da shi game da shi, akwai wani abu da yake fito na fito da wannan buƙatar wanda zai lalata wannan buƙatar tasu. Akwai wata mafsada da tafi buƙatar da take ciki tsanani, shi yasa aka haramta. Ko da kana jin aini ina da buƙata, yanzu ba ni da gidan kuɗin da zan gina gida, amma in na je banki na ciyo bashi, zan iya gina gida a riƙa cirewa a cikin albashina da kaɗan da kaɗan, tare da ruwa da zan bayar, kuɗi da ruwa da zan bayar. Kaga aini wannan tafi gyara na. To kai in tafi ta gyaran ka, in an halatta, to shi talaka fa, shi kuma ya zai yi? Talaka wanda bai da irin, wanda bai da aiki, bai da salar, bai da kaza, shi kuma ya zai yi? To kaga zai shiga kunci. Buƙatar kai kai kaɗai ba za ta sa a jefa al'umma gaba ɗaya cikin matsala saboda kai buƙatar kai kai kaɗai kana ganin haka tana gyaran ka kai. To ba ta gyaran dubban mutane in kai kaɗai tana gyaran ka, dubban mutane ba ta gyaran su. Da haka yar buƙatar da take ciki akwai wata mafsada mai tsanani da ta rinjaye wannan buƙatar, banna mai tsanani da ta rinjaye buƙatar. Can mun zo za mu yi bayani akan bayanin da Fakhruddin Razi yayi akan illolin matsalolin riba, wato akan abubuwa, wato hikimar haramta riba din ma zai za mu faɗa can in mun zo zuwa ƙarshe ƙarshen wannan gabar da muke magana, in lokaci ya ba mu insha Allah. Don haka akwai mafsada da yawa a cikin riba, shi yasa aka haramta ta. To zahiri idan ta al ta zo wadda ta zo da ta'rifil jins, takan yi istighraqin abin da aka ambata gaba ɗaya. Da aka ce wa ahallallahu al-bai'a, wannan ya ƙunshi halaccin kowane irin ciniki, duk wani ciniki halal ne saboda al ɗin nan. Wa harrama riba, shi ma yana duk wani jinsin riba haramun ne, shine abin da al din take nunawa. Amma a yayin da ya kasance kasuwanci akwai wasu sabubba da suke bijiro masa wanda suke wajabta lalata shi kasuwancin, da kuma wato wanda suke wajabta lalacewar kasuwancin da janyo wata mafsada a cikin kasuwancin, to sai shari'a ta bibiyi kasuwanci, ta bibiye shi ta ga wani kasuwanci ne yake da maslaha, wani kasuwanci ne yake da mafsada. Duk da al ɗin in mun kalli zahirinta tana nuna kowane irin kasuwanci halal ne, shine abin da al ɗin take nunawa a zahiri. To amma kasancewar akwai wasu sabubba da suke iya janyo wasu matsaloli su faru a cikin kasuwanci, sai shari'a ta bibiyi nau'ukan kasuwanci, kowane kasuwanci sai a kalle shi, wannan ma sai a kalle shi. To sai aka gano wasu kasuwancin da a cikinsu akwai mafsada, sai aka haramta su. Sai ya zamo an yi ta'tilin ihtimalin wannan istighraqin da yake cikin ayar ta hanyar bibiyar kasuwanci da aka gano akwai wasu kasuwancin da yake akwai matsala a ciki. To sai zamo gano wannan dangin kasuwancin wanda kuma har shari'a ta zo ta haramta su a wasu nasoshi daban, sai nuna ashe wannan abin da aka samu na wasu bayyanar wasu kasuwanci da yake akwai illoli a ciki, sai ya lalata istigraqin wannan al ɗin. Sai zama al ɗin kenan ba istigraqiya ba ce, ba ta yin aikinta na haɗi ɗaya dukkanin nau'in kasuwanci. Shi yasa malamai suka yi istinbadi dangance da nau'ukan kasuwanci daban-daban. Na farko, ta hanyar lura da abin da za a sayar. Ta hanyar lura da abin da za a sayar, malamai suna kasa kasuwanci gida uku. Ta hanyar lura bi itibarin mubi, ta hanyar lura da abin da za a sayar, to suna kasa kasuwanci gida uku. Akwai albai'ul mutlaq, akwai bai'us sarf, akwai kuma bai'ul muqayyada. Albai'ul mutlaq shine ciniki wanda aka sani, kasuwanci wanda muka sani na yau da kullum, ka bayar da kuɗi a baka kaya, ka bayar da kuɗi a baka kaya, wannan shi ake cewa albai'ul mutlaq. Sannan akwai bai'us sarf, shine ke ciniki da ake ce masa canji, shine canjin kuɗi da kuɗi, ka bayar da saifa a baka naira, ko a baka iro, ko a baka dola, ko wani abu irin wannan, canjin kuɗi da kuɗi, wannan shi ake kiransa bai'us sarf. Sannan akwai bai'ul muqayyada, kasuwancin kaya da kaya, ba kuɗi da kuɗi ba, ka bayar da wani wata hajar ka, shi ma kuma ya baka wani abu, ku yi musayar abin nan, ku yi musayar kadara da kadara, ku yi musayar kadara da kadara, ba wai kuɗi da kadara ba ko kuɗi da kuɗi. Wannan shi kuma ana ce masa bai'ul muqayyada. Sannan ta hanyar lura da saran iyakance kuɗin kowane abu, ya za a yi a yi ma abu kuɗi, A cikin kasuwanci shi ma sai suka kasa shi gida nawa? Gida uku. Ya zama akwai bai'ul musawama, akwai abin da ake kira bai'ul musawama. Bai'ul musawama shine cinikin da wajen tantance kuɗin za a yi canjin yawu ne, shine musawama. Na saya kaza, albarka, kawo kaza, a'a a rage min, zan ba da kaza, albarka. Sai ku yi ta musawama tsakaninku har ku yi ittifaki. Wannan shi ake kira bai'ul musawama. Sannan akwai biyu'ul amana, akwai kasuwanci na amana. Idan ya zo za ka gaya masa nawa ka sayo shi. Kaga shi wancan bai'ul musawama ba za ka gaya masa nawa ka sayo ba, ruwan shi da nawa ka sayo, nawa ka saya ya taya, ko ka gaya masa kuɗi shi kuma ya nemi ragi, shine bai'ul musawama. Sannan akwai bai'ul amana ko biyu'ul amana. Shi biyu'ul amana yana kasuwa gida uku ma. Kasuwanci ne guda ɗaya amma yana kasuwa gida uku. Akwai bai ƙarƙashin sa akwai bai'ul murabaha, wato kasuwanci na almurabaha shine ya ce maka kaza na sayo shi a kasuwa, wannan abin jika 10 na sayo shi, amma kai 11 zaka bani. Shi ake kira bai'ul murabaha. Ya gaya maka kuɗinsa kuma ya gaya maka ribar da yake buƙata a kai. In ka yarda sai ka bashi. Wannan ake shi bai'ul amana. Sannan wannan da zai maka ƙari akan farashinsa, alhali kuma farashin sananne ne, ya gaya maka nawa ya sayo shi, sannan kuma ya ce amma ina son ka ƙara min riba. To akan ribar kuna iya neman ragi, amma dai za ka ƙara masa akan yanda farashinsa yake. Ana ce masa bai'ul murabaha. Sannan akwai bai'ul wadi'a. Bai'ul wadi'a shine ya rage maka akan farashin da ya sayo shi. Ya sayo shi jika 10, ya ce jika 10 na sayo shi, amma kai ka bayar da jika 9, na rage maka jika. Wannan ana kiransa bai'ul wadi'a. Sannan akwai bai'ut tauliya, shine ya sayar maka shi yanda ya sayo shi. Jika 10 na sayo shi, to kamar min da kuɗi na. Wannan ana ce masa bai'ut tauliya. To wannan ƙarƙashin bai'ul amana duka suke. Bai'ul amana ya gaya maka nawa ya sayo abu. Sannan akwai na uku shine bai'ul muzayada. Bai'ul muzayada shine ya zo ya yi ma abun, a zo a yi gwanjan kaya, a ce wannan gidan za a sayar da shi, amma masu saya duka su zo gaba ɗaya a lokaci guda. To sai su fara saya, wannan ya saya miliyan 10, sai wani ɗan kasuwa ya ce to ni kuma na ƙara, na saya miliyan 11. Wani shi ma can gefe shi ma hamshaki ya ce na ƙara miliyan 1, na saya 12. Wanda ya saya farashi na ƙarshe kowa ya kasa ƙarawa akan farashinsa, shi za a sayarwa. Wannan shi ake cewa bai'ul muzayada. To akwai akasinsa bai'ul munaqasa, wanda malamai ba su yi fai yawan ambatonsa a cikin littattafansu na fiqhu ba, ba kowa zai iya ganin shi a cikin, ba sa yawan kawo shi. Bai'ul munaqasa shi kuma akasin wannan ne. Zaka ce kana son gida ko kana son mota iri kaza, ina son mota iri kaza, yan kasuwa duk sai kowa ya kawo maka irin wannan motar, mutum 10 misali, kowa ya kawo irin motar da kace, sai ka duba ka ga lalle irin wadda kake so kowace. To sai a fara sa kuɗi. Shi ɗayan sai ya ce to ni tawo miliyan 10 zaka bayar. Sai wance ya ce a to ni kuma bani miliyan 9. Sai wance ya ce ni kuma miliyan 8 zaka bani. Wanda ya faɗi farashin da ya fi zama ƙasa shi za a sayi motarsa. Ina ba ta fahimta. Wannan shine bai'ul munaqasa. To wannan ta hanyar yi wa aba kuɗi shi ma haka ciniki yake kasuwa har gida uku. Sannan kasuwanci suka ambaci rukunansa, shi ma yana da rukunai guda uku. Kowane rukuni yana kasuwa gida biyu. Rukunin farko shine aqid. Aqid shine mutum biyu da za su kulla ciniki. Ba inda za a yi kasuwanci mutum ɗaya, kai kaɗai da abinka kuma ka sayi kayanka, baiwa naka ne ai dama. Dole in za a yi kasuwanci sai mutum biyu, mai saye da mai sayarwa. To mai saye da mai sayarwa ɗin ana buƙatar su zama baligai ne masu hankali, ‘ya'ya ne kuma shiryayyu, wanda suke suna cikin abin nan, musamman in abin da za a saya ɗin abu ne mai tsada. Sannan a samu abin da za a saya, shi ma abin da za a saya ɗin yana rabuwa gida biyu. Ga abin da za a saya, ga kuɗin da za a saye shi. Ga abin da za a saya, ga kadara, ga kuɗin saya. To wannan shine rukuni na biyu. Sannan rukuni na uku a samu siga. Siga ita ma ta kasu gida biyu, akwai al-ijab, akwai al-qabul. Ce na sayar maka ni kuma na saya. To wannan shine rukunan kasuwanci guda uku. Sannan suka ambaci sharuɗansa. Kasuwanci yana da sharuɗa. Sharuɗin farko at-taradi, yardaddeniya, yarda, ka yarda na yarda. Sharaɗi na biyu ya zamo abin da za a saya abu ne da ake iya sarrafa shi, abin da wanda ya halatta a sarrafa shi, ja'izu tasarruf ne, abu ne wanda shari'a ta yadda a yi amfani da shi, ba haramun ba ne.
Ba giya bace, ba alade bane, ba abin nan bane, abu ne wanda ja'izu tasarruf, ya halatta a sarrafa shi a shari'anci. Sannan abu na uku ya zama mallakar mai sayarwar ne, shi mai sayarwar abin da zai sayar din ya zama mallakarsa ne, wannan shi ma sharaɗi ne. Sannan kuma ya zamo abin ya zamo mubah ne, abin da yake ya halatta a shari'a, ba abu bane na haram. Sannan kuma ya zama abu ne da ake iya sallama shi nan take, abu ne da ake iya abin da ake iya sallama shi, in nasa ya ciniki ya kaya za a iya mika maka shi. Ba wai kifi bane a ruwa wanda sai an gama ciniki za a shiga nema ko na ba irin wannan. Abu ne wanda in an ciniki ya kullu to za a iya ɗaukan shi a mika maka. Sannan kuma ya zamo sil'a din ma'aluma ce, abinda za a sayi abu ne sananne, ba a rufe yake ba, ba za a gani ba sai an saya, sai an bayyana shi an gan shi, ko a yi bayanin sifofinsa ta yadda za a iya gane shi. To haka kuɗin shi ma kuma ya zamo sananne, kar a ce kawai ka ɗauka ka tafi, a'a irin ciniki in ga girman ka ɗin nan ka je ka bada abin da ka ga dama, shari'a ba ta yadda da wannan ba. Ɗauki ka bayar da abin da ka ga dama, sai an tantance farashi, ba a ce ɗauki ka bayar da abin da ka ga dama, shari'a ba ta yadda da wannan. Wannan Hausa suna ce masa in ga girman ka, ya ka alaji a kawo abin da ake, a kawo abin da ya sawwaka, ka ce a'a bai wannan Allah ya hana, sai ka faɗi kuɗi. To wannan duk wannan yana daga cikin sharuɗan kasuwanci. To wannan su ne hanyoyin da ake bi kafin kasuwanci ya halatta. Sannan akwai nau'in wato nau'in kasuwancin da shari'a ta haramta su. To nau'in kasuwancin da shari'a ta haramta suna da yawa. In aka ce za a bi ɗaiɗaikun su lokaci zai ja da tsawo, amma akwai dabit ɗin da in an baka za ka iya auna kowane irin kasuwanci da shi ka gane wanda ya haramta da wanda bai haramta ba. Dabit na farko ya zama abin dai ya halatta a shari'a a yi amfani da shi, abin da shari'a ya halatta a yi amfani da shi. Duk abin da shari'a ta haramta amfani da shi to kuma haramun ne sayar da shi. Haramun ne shan giya to haramun ne sayar da giya. Haramun ne cin naman alade to haramun ne sayar da alade. Abin da shari'a ta haramta cinsa ko amfani da shi ko da ba ci ba to haramun ne kuma a abun nan. Akwai irin su jaki, ana amfani da shi amma ba a cinsa, to ya halatta a sayar da jaki duk da ba a cinsa amma ana amfani da shi, ana ɗaukan kaya da shi, ana kaza, to ya halatta sayar da shi. Da haka ba ci kaɗai ba, abin da yake wato ko haramun ne a ci ko kuma haramun ne a yi amfani da shi, kamar kayan kaɗe-kaɗe, kaga ba cin su ake yi ba amma ana amfani da su, kuma amfani da ake yi da su haramun ne, to baya halatta sayar da su ka buɗe shagon kayan kaɗe-kaɗe da bushe-bushe, duka wannan haramun ne. Zaka duk abin da yake haramun a sarrafa shi a shari'a to haramun ne a yi kasuwanci da shi. Sai mutum ya riƙe wannan dabit ɗin guda ɗaya. Sannan akwai dabit na biyu, samuwar riba a ciki, ya zama an samu riba a ciki. Duk kasuwancin da aka samu riba a ciki to ya zama haramun, kowane irin kasuwanci ne in dai an samu riba a cikinsa to wannan kasuwancin ya zama haramun. Za mu zo mu yi magana akan menene riba insha Allahu nan gaba. Sannan dabit na uku ya zama babu gharar, babu jahala a ciki. Duk kasuwancin da yake akwai gharar, akwai haɗari a cikinsa, akwai wani haɗari, ke yasa aka haramta caca. Duk wani kasuwancin da ke akwai haɗari, ba tabbas, akwai rashin tabbas a ciki, to shari'a ba ta yadda a kulla shi ba. Kamar sayan kifi a ruwa, ko kuma raƙumi ya ɓata ka ce kai za ka saye shi ka je ka nema, ko wani abu abin da irin wannan abin da yake akwai gharar, hazar ne za ka je ka nema ko a dace ko kar a dace, to ba a yadda da irin wannan ba. Sannan sai kuma nau'i na huɗu shine abin da shari'a ta nassanta haramcinsa. Za ka ga in ka duba watakila babu gharar a ciki, watakila babu ba haramun, za ka ba wani haramci a ciki, sannan watakila kuma babu riba a ciki, amma shari'a ta ce haramun ne. Aka samu nassi kamar kasuwanci lokacin kiran sallar juma'a na biyu, kasuwanci bayan an yi kiran sallar juma'a na biyu haram ne. Ko kuma kasuwanci a cikin ciniki a cikin cinikin dan uwanka, dan uwanka yana ƙoƙarin sayar da abu, suna ta magana, suna musaya, na saya kaza a sallama, na saya kaza a albarka. To shi abokin kasuwancinsa, makocinsa yana da irin wannan kayan, sai ya maka sin ya ce baro shi zo in sayar maka shi da ƙasa da haka. Wannan sayarwa a cikin ciniki a cikin cinikin dan uwanka haramun ne. Haka saya a cikin sayan dan uwanka shi ma akasin wannan, yana cikin saya, yana cikin saya, ana ta ƙoƙarin su yi ittifaki a sallama masa, sai ka ce ni zan bayar da wannan abin, ƙyale shi, ni zan baka abin da ka ce, kar ka sayar masa, shi ma wannan haramun ne. Saboda yana janyo gaba, yana janyo keta da kiyayya da zaman doya da manja tsakanin musulmi. To da haka duk wannan dabit din sai ka ɗauke shi a matsayin ma'auni. Duk wani kasuwancin da ya dace da wa'annan ma'aunan da muka faɗa to shi ma ya zama haramun.
To akwai kasuwanci guda biyu shi kuma da aka yi saɓani a kansu, wasu sun halatta, wasu sun haramta. Shine kasuwancin da ake kira bai'us salaf da kuma bai'ut taqsid. Bai'us salaf shine wato ciniki da bashi, za ka karɓi kuɗi amma ba za ka bayar da kayan ba sai nan gaba. Wannan an halatta shi ga manoma masu aikin gona, wanda bai da kuɗin da zai yi noma, bai da kuɗin da zai tada ƙasa, bai da kuɗin da zai sayi taki, bai da kuɗin kaza, bai da kuɗin da zai yi wannan. In ba ya je ya ciyo bashi ba sai dai ya haƙura ba zai yi noma ba. Da annabi ya hana wa mutanen Madina da suka shiga takura, sai annabi ya halatta. Za ka sai ka je ka karɓi kuɗi, amma za ku yi abin nan, za ku yi ka'ida, buhu nawa kake so ka sayar? To buhu 20 nake so in saida, buhu 20 na shinkafa ko na alkama ko na albasa ko na dankali. Sai a yi ciniki tun yanzu. To yanzu zan sayar maka kowane buhu, zan sayi kowane buhu akan jika biyar biyar, ko kuma a albarka ƙara, to zan sayi akan jika shida shida, har su yi ittifaki. Yanzu ne ake ba kayan ƙasa, sai daga nan gaba za a noma. Idan suka yi ittifaki to sai ya lissafa kuɗin ya bashi. Yanzu yana bin sa buhu 20 a lokacin kaka. In lokacin kaka yayi sai ya ɗauki buhunsa 20 sai ya bashi. Ko da an samu a lokacin kakar wannan abin kuɗinsa ya ƙara ko ya ragu ga yadda aka saye shi, yanda aka yi cinikin nan dai haka zai bayar, ba a rage, ba za a rage ko a ƙara ba, yanda suka yi haka abin nan. Amma idan an samu matsala ta noma, noman amfanin noman bai yi kyau ba, ko wani Allah ya kawo ta annoba abin ya lalace, to ɗayan biyu ne. In ya ce kuɗinsa yake so, to kuɗinsa za a bashi wanda ya bayar, kuɗin da ya bayar shi za a bashi. In jika 100 ya bashi, to jika 100. Ba za a ce to yanzu amfanin gona wannan abin da na sayi yanzu buhu kaza yake, don haka akan wannan farashin, yanda kuɗin da ya bashi shi zai mayar masa. Ko kuma ya yi haƙuri sai wata shekara mai zagayowa idan ya yi noman sai ya bashi wannan ka'idar da suka yi, sai ya masa jinkiri har wata shekara. Idan kuma shi kuɗinsa yake so, to za a dawo masa da abin da ya bayar ne, ba za a ƙara masa ba. Wannan ana kiransa bai'us salaf. Sannan akwai bai'ut taqsid, shi kuma akasin wannan. Shi kuma kayan za a baka ba kuɗi ƙasa, ga kaya amma kuɗi sai nan gaba. To shi ma babu laifi akan irin wannan kasuwancin. Kuma kana iya ƙara masa kuɗi ma akan farashin inda kuɗin hannu ne. Inda kuɗi a hannunka da kuɗi a hannunka zan iya sayar maka shi jika goma goma. Amma yanzu baka da kuɗi a hannu, to wani ciniki za mu yi na musamman, sai nan gaba za ka kawo kuɗi. Da haka za ka bayar da, in lokacin da za ka kawo kuɗi ya yi, za ka bayar da jika 11 ɗaya ne. Shi yasa na ce wasu sun ce bai halatta ba, sun ce ya halatta. To bisa magana mafi inganci kuma ya halatta, hatta wannan bai'ut taqsid kin. Domin wanda suka ce bai halatta ba sun fassara shi ne da bai atani fi bai'a, sun ce ciniki biyu ne a cikin ciniki ɗaya, alhali ba shi ba ne bai atani fi bai'a. Bai atani fi bai'a akwai wanda suka fassara shi da irin wannan, amma kuma akwai bambanci wajen ta'abirin ne zaka gane yadda abin yake. Su Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i da suka bashi wannan fassara cewa bai atani fi bai'a shine in kuɗi hannu ne jika 10, in sai nan gaba ne jika 11, suka ce bai halatta ba, bai atani ne fi bai'a. Wannan suna nufin idan an tashi ba tare da an tantance ɗaya daga cikin biyun ba. Idan an tashi ba a tantance ɗaya daga cikin biyun ba, kun yi ciniki, in kuɗi hannu ne 10, in kuma sai nan gaba za ka kawo kuɗi jika 11, to na yarda, shikenan ciniki ya faɗa. Yanzu ba a san wanne ne cikin biyun ba, to ya zama bai atani fi bai'a. Amma idan ya ce a'a ba ni da kuɗi, to yanzu an ajiye kasuwanci, an ajiye ciniki na kuɗi hannu, to yanzu sai mu zo mu ƙulla ciniki na baka da kuɗi. Yanzu wani ciniki ne na musamman ba wancan ba, ba biyu ba ne aka yi a tare. Amma idan ba a tantance wanne ne daga cikin biyun ba, to ya zama bai atani fi bai'a. Wannan a fassara ta farko da malamai suka yi masa. Fassara ta biyu da suka yi masa, suka ce shine wato mutum ya ce maka zan sayar maka da motata, amma da sharaɗi kai kuma za ka sayar min da gidana, gidanka akan kaza. Na yarda wannan motar da kake masifar santa zan sayar maka ita akan miliyan 10, na yarda ba matsala, amma kai ma da sharaɗi za ka sayar min gidanka akan miliyan 9. In ka yarda da na wani ma kuma naka ya faɗa, in cinikinmu da kai na mota ya faɗa, to kai ma na gidanka da ni ya faɗa. Suka ce to wannan shine bai atani fi bai'a, shi ma bai halatta ba. Kun gane? Wasu kuma suka fassara shi da cewa a'a, mutum ne zai karɓi bashi akan cewa zan kawo maka kuɗin ka jika 10 idan lokaci yayi. To da lokaci yayi sai zama bai da kuɗin, bai da jika 10, kuma ga lokacin biya yayi. Sai ce to yanzu mu kulla wani sabon ciniki, zan baka jika 15 akan wannan abin, Amma kuma nan da wata, wani wata nan gaba. Kun gane wannan? Ma'ana yanzu mun yi da kai wata ɗaya jika 10 zaka kawo mu, na baka kayan deja. Yanzu wata ya mutu baka da kuɗi, sai ka ce to mu kulla wani ciniki, shine zaka ƙara min wata guda, amma in wata gudan ya zo yanzu wani ciniki ne za mu yi sabo, wannan abun da yake hannuna wanda yanzu na kasa biya, to yanzu na saye shi jika 15, amma kuma ba yanzu zan baka kuɗin ba sai nan da wani wata nan gaba. Kun gane ko? To shi ma wannan suka ce shine kaga wancan cinikin bai kammala ba tunda ba a bayar da kuɗin ba, sannan kuma an kulla wani ciniki a ƙarƙashin sa, ya zama bai atani fi bai'a. To haka malamai suka yi tafassara bai atani fi bai'a. Dan haka bai'ut taqsit baya cikin bai atani fi bai'a, matakar an yi shi da wannan salon. Baka da kuɗi, eh to yanzu shikenan, in bashi ne kake so, tunda baka da kuɗi yanzu zo mu yi cinikin bashi, in lokacin biya yayi kaza zaka bani. Inda kana da kuɗi a yanzu da sai mu yi cinikin jika goma goma, ka bada jika 10 ka ɗauka. Amma tunda baka da kuɗi wannan cinikin mun ajiye shi gefe, yanzu za mu yi na bashi, zaka bayar da 11 ɗaya nan da wata guda. Kace ka yarda, ya ce ya yarda, sunansa bai'ut taqsit, ya halatta, sawa'un da guntu guntu zaka biya ko gaba ɗaya zaka biya a lokaci guda. To wannan shine wanda malamai suka yi saɓani akai, amma magana mafi inganci ya halatta. To magana akan kasuwanci tana da yawa sosai, da haka dole sai an koma littattafai na fiqihu za a samu duk wani bayani da ake so. Wannan kawai wani dan tsakuro ne saboda kar mu wuce ba mu ce komai ba a kansa. Shi yasa da Allah ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halatta kasuwanci, to sai zama ba kowane irin nau'in kasuwanci ne aka halatta ba, akwai waɗanda aka haramta wanda muka yi bayani a kansu. Amma faɗin Allah ta'ala wa harrama riba, to wannan shi kuma ya zo a hukuncin almanfi, abinda aka kore, domin kalmar harrama anan bi ma'ana mana'a, Allah ya hana mu'amala ta riba. To sai kasance wannan al ɗin da ta shiga cikin arriba ita ta zo ne listighraq jinsin riba bisiga, sigar ta haɗi ɗaya dukkanin jinsin riba, domin babu wani abu da zai ɗarsu, ba wani abu da za a samu wata ƙarina ko wani abu da za a samu wanda zai fidda wata riba ya ce banda ita a ciki. Ba za a ce ga wani nau'in riba shi wanda shi ya halatta, babu shi. Da haka duk wani nau'in riba kowane iri ne to haramun ne, kowane irin nau'i ne na riba haramun ne. To menene riba? Malamai suke magana akan, suka tattauna akai. Malamai sun yi saɓani akan shi kansa lafazin riba din. Malamai sun yi saɓani akan lafazin riba da ya zo a cikin wannan ayar. Shin lafazi ne da yake nan a ma'anansa ta luga wadda aka sani tun a farko tun a baya, ko kuma an cire shi daga ma'anansa ta luga an ba shi wata ma'ana ta istilahi a shari'ance? Sun yi saɓani akan wannan. Kalmar riba ita ce ribar da aka sani a jahiliya har yanzu, ko kuma ta samu wani sabon istilahi a shari'a bayan zuwan musulunci? Ibn Abbas da Abdullahi Ibn Umar da Muawiya ibn Abi Sufyan sun tafi akan cewa lafazin riba yana nan akan ma'anansa ta asali tun a lokacin jahiliya. Da aka riba anan ana nufin ribar jahiliya. Abinda suke nufi da ribar jahiliya kuma shine wato a yi ka yi ƙari saboda an maka jinkiri, a baka bashi idan lokacin biya yi baka da abin biya sai a ce to za a ƙara maka lokaci kuma sai ka ƙara ruwa, a ƙara maka lokaci ka ƙara ruwa. Wannan shi ake kiranta ribar jahiliya. To suka ce ma'ananta a riba anan wannan ma'anan ake nufi. Ibn Abbas ya yi riko da hadisin Usama wajen kafa hujja akan wannan. Hadisin Usama da yake annabi yake cewa innamar riba fi nasi'a, kadai riba tana shiga cikin annasi'a ne, bashin da aka yi shi, wato kasuwancin da aka yi shi tare da jinkiri, nan ne riba take shiga. Hadisi ne wanda Imam Muslim ya fitar da shi da Imam Tirmizi, Imam Nasa'i da kuma Ibn Majah. Wannan wani ɓangare ne na hadisin. To sai ya kasance shi Ibn Abbas bai yi riko da sauran hadisan da suka zo suna tabbatar da ribal fadl ba, ba tare da riban nasi'a ba. Duk wani ciniki da ya zo yana, wato wani hadisi da ya zo yana tabbatar da ribal fadl, riba ta fifiko ba tare da nasi'a ba, Ibn Abbas bai riko da wa'annan hadisan ba. Fakhruddin Razi yake cewa mai yiwuwa baya ganin halaccin taksisi da khabarul ahad, mai yiwuwa haka yake gani, baya ganin wato halaccin taksisin alqur'ani, a khassase alqur'ani da khabarul ahad, domin faɗin Allah ta'ala wa ahallallahu al-bai'a lafazi ne am, gamamman lafazi ne, lafazi ne am. Waɗancan hadisan da suka zo suka khassase wannan umumin khabar ne na ahad. Ce to mai yiwa Ibn Abbas baya ganin halaccin wato taksisin alqur'ani da khabarul ahad, shi yasa ya tafi akan wancan ra'ayi.
Wannan Fakhruddin Razi ne yake sama masa uzuri. Jamhurin malamai amma su kuma sun tafi akan cewa a'a, lafazin riba manqulun ne fi urfi shari'i ila ma'ana jadid, an cire shi a urfi na shari'a zuwa ga wata sabuwar ma'ana. Lafazin riba ma'ananta wanda aka sani a lokacin jahiliya ba ma'anan ta ƙara faɗaɗuwa, ba shine ma'ananta ba a yanzu. Suka ce kamar yadda an samu hadisai da yawa sun nuna haka. Kuma zuwa ga wannan ra'ayin ne Umar Ibn al-Khattab ya karkata da Nana Aisha radiyallahu anha da Abu Sa'id al-Khudri da Ubada bin Samit. Umar Ibn al-Khattab shi yana ganin shi kansa ma lafazin riba din mujmal ne. Ibn Abbas, wato Umar Ibn al-Khattab yana ganin lafazi ne mujmal, wato kamar shi yana ganin a lafazin riba wato nuqil ila ma'anin jadid, an wato an cire shi daga ma'anansa waccan da aka sani, an ba shi wata ma'ana sabuwa. Kuma yana ganin ma'anar ma da aka bashi ba a bayyana dukkaninta ba, ba wai yana nufin mujmal ba ne, ma'ana ba a bayyana dukkanin ma'anar riba ba. Kamar yana ganin lafazin ma yayi kama da mujmal. Ibn Ashur yake cewa ba wai yana nufin lafazin mujmal ba ne, tunda ya fuskance shi da bayani da kuma tafsiri, amma abin da yake nufi hukuncinsa da yake shiga cikin surori na kasuwanci wato hukunci ne ɓuyayye. Manzan Allah bai ammame dukkanin nau'ukan kasuwanci da tansisi ba, wato bai nassanta, bai wato kalmar riba bai nassanta ta akan dukkanin nau'ukan kasuwanci ba. Don haka shi ibn wato abin nan ya ke ce masa Umar ibn Khattab ke ganin har yanzu lafazin riba ma bai gama bayyana ba, har manzo Allah ya bar duniya bai gama bayanin sa akan kowane irin nau'in kasuwanci ba. Yace suke cewa saboda su magabata idan za su kawo ibara to ba su haɗa ibaran su da abin da yake yin daidai da ma'ana istilahiyya wadda muke sani a yanzu. Yanzu idan aka ba wa abu ma'ana ta istilahi, aka ce istilahi abu kaza kaza ne, to ana iyakance shi da wannan ma'anar. To su amma idan suka ba shi ma'ana a da, to ba sa iyakance shi da yanda ake iyakance abu da ma'ana ta istilahi a yanzu. Shi yasa Hanafiya suke kiran al-mukhassisat, suke kiran su bayanu taghyir. Shi yasa Ibn al-Arabi a cikin al-Awasim yake cewa anna ahlal hadisi yatawassa'una fi ma'ana al-bayan, malaman hadisi suna faɗaɗawa a ma'ana ta bayani, sai su kawo ma'anan abu amma ba sa da tsuke shi da ma'ana ta istilahi wadda aka sani. Don haka sai ya kasance lafazin riba ba a khassase shi akan ribar jahiliya ba. Har ma wasu na ganin bayan ma abubuwan da annabi ya ambata game da abin da ya shafi riba, ma'anar riba, ma'anar da manzan Allah ya bata, to ana iya ma faɗaɗa ma'anar. Ina wata an fahimta, har ta wuce ma ma'anar da manzan Allah ya bata, saboda bai gama nassanta ma'anarta ba akan dukkanin nau'ukan kasuwanci. Wannan shine fahimtar Umar Ibn al-Khattab. Fakhrul Razi a tafsirinsa ya fitar da wani bayani daga Imam Shafi'i a ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Yana cewa wannan lafazi na wa halallahu al-bai'a wa harrama riba yana daga cikin al-mujmalat allati la yajuzu tamassuku biha. Shafi'i ya ce yana daga cikin dunkulallun kalmomin da baya halatta ayi riko da su, ai baya halatta ayi riko da umumin su, ki baya halatta ayi riko da umumin albai, kuma a nan baya halatta ayi riko da umumin arriba. Yace ba wato ba za a baya halatta ayi riko da wannan nassin, da wannan nassin. Yace domin idan ya kasance abin da ake nufi jinsin kasuwanci, ya ce in ya kasance abin da ake nufi idza kana al-muradu jinsul bai wa jinsul ziyada, idan abin da ake nufi jinsin kasuwancin da jinsin riba din, to ai dole kuma sai ayar ta yi bayani. In shi ake nufi to dole sai ayar ta yi bayani bi ai wato ayyi bai'in wa ayyi ziyada, wani kasuwanci ake nufi kuma wani ƙari ake nufi. Yace kuma idan har ya kasance abin da ake nufi kullu bai'in wa kullu ziyada, ana nufin kowane irin nau'in kasuwanci halal ne, kowane irin nau'in riba haram ne. Yake cewa to ai babu wani kasuwancin da babu ƙari a ciki. Sai ya zamo ayar farkonta ya halatta dukkanin kasuwanci, ƙarshenta kuma ya haramta dukkanin kasuwanci. In an aka ce za a yi aiki da umuminta, sai zama farkon ya halatta wa halallahu bai'a, to duk kasuwanci ai akwai ƙari a ciki. An gane ko? Sai zama kenan riba ma ta halatta. Idan ko a ce wa harramar riba, an hana duk wani kasuwancin da yake akwai ƙari, to sai zama har albai'i shi ma kuma ya haramta. Sai zama farkon ayar ya halatta dukkanin abin nan nau'in kasuwanci, sannan kuma ta Ya halatta dukkanin ƙari, ƙarshen ta kuma ya haramta dukkanin ƙari, kamar yadda shi yake faɗa, yace fa abaha, fa awwalul aya abaha jami'ul buyu' wa akhiruha harrama al jami'. To sai ce tunda ko abin haka ne, fa wajaba ruju'u ila bayanin rasuli sallallahu alaihi wasallam. To mafita dole sai an koma zuwa ga bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ga me yayi bayani dangance da shi kasuwancin, tunda dai ayar ba ta yi bayani ba, a dunkule ayar ta zo. Kuma bai yiwuwa mu ce mu ɗauki mujmalin ayar mu yi aiki da shi haka a dunkule. In muka ce za mu yi haka, to sai ya zama za a samu iskali. Don haka yake cewa dole sai mun koma mun nemi bayani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To sai ke cewa to abin da ya ɗora jumhur wajen lura da lafazin riba akan cewa lafazi ne da aka yi amfani da shi a wata ma'ana sabuwa, ba a ma'anarsa wadda aka sani ba tun a lokacin jahiliya. Hadisai ne aka samu da yawa daga manzon Allah wanda suka yi wannan bayanin. Wasu hadisan bayani ne annabi yayi, wasu hadisan a aikace manzon Allah ya tabbatar. Wannan shi yake fassara ma'anar riba da tafsirin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma yake nuna ma'anar riba ya fi faɗi fiye da ma'ananta ta ribar jahiliya wadda aka sani. Don haka usul na hadisan riba guda shida ne. Hadisan riba asalai, usul na hadisan da suke magana akan riba hadisai ne guda shida, su ne asali. Duk wani hadisi to zai zo ya gino akan su ne. Na farko hadisin Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, mazala ke cewa az-zahabu bil-zahabi wal-fiddatu bil-fiddati wal-burru bil-burri wash-sha'iru bil-sha'iri wat-tamru bit-tamri wal-milhu bil-milhi mislan bimislin yadan biyadin faman zada wazdada faqad arba al-akhizu wal-mu'ti fi dhalika sawa. Hadisi ne da Muslim ya fitar da shi da sauran malaman hadisi. A hadisin annabi yake cewa in za a yi canjin zinari da zinari, ko azurfa da azurfa, ko shinkafa da shinkafa, ko sha'ir da sha'ir, ko dabino da dabino, ko gishiri da gishiri, to dole a yi daidai wa daida, hannu da hannu. Wanda ya ƙara ko ya nemi a ƙara masa to ya yi riba, da wanda ya karɓa da yanda ya bayar duka ɗaya suke wajen zunubi. Wannan hadisin farko kenan. Na biyu hadisin Ubada bin Samit, annabi yake cewa az-zahabu biz-zahabi tibruha wa ainuha wal fiddatu bil fiddati tibruha wa ainuha wal birru bil birri muddun bi muddin, a wata ruwaya muddan bi muddin, والشعير بالشعير مد بمد والتمر بالتمر مد بمد والملح بالملح مد بمد فمن زاد واستزاد فقد أربى ولا بأس ببيع الذهب بالفضة والفضة بالذهب أكثرهما يدا بيد وأما النصيئة فلا. Abu Dawud ya fitar da shi. Annabi yake cewa zinari da zinari, wanda aka narka da wanda ba a narka ba, ƙerarre da wanda ba a ƙera ba, to da kuma azurfa da azurfa, ƙerarriya da wanda ba a ƙera ba, da kuma shinkafa da shinkafa, mudu da mudu, sha'ir da sha'ir, mudu da mudu, dabino da dabino, a yi musayar mudu da mudu, haka gishiri da gishiri. Duk wanda ya ƙara ko ne ma ƙara masa ya yi riba. Ba laifi idan an yi canjin zinari da azurfa, ko wato ko a yi canjin azurfa da zinari a samu fifiko, amma dole yadan biyadin, dole a yi hannu da hannu. Wa amman nasi'atu fala, amma jinkiri bai halatta ba. Ka ba mutum naira ya ce to zai baka sefa amma sai gobe, wadan bai halatta ba. Ka ba mutum jika 10 ya baka canji, sai ya ce to canjin ka je ka dawo, bai halatta ba. An samu nasi'a, an samu riban nasi'a. Na uku hadisu Abi Sa'id al-Khudri, yana cewa anna Bilalan ja'a ila Nabi sallallahu alaihi wasallam bi tamrin barni فقال له من أين هذا؟ فقال بلال تمر كان عندنا رديء فبئت منه ثائين بسائل لطعم النبي صلى الله عليه وسلم الحديث. Yake cewa Bilal ya zo wajen manzon Allah da wani dabino mai kyau, wato dabino barni, ai kalimatun, wato abin nan dabino ne wanda yake mai kyau. Fa qala lahu, sai ce masa min aina haza, daga ina ka samu wannan kalar dabino mai kyau haka? Fa qala Bilal, sai Bilal ya ce tamrun kana inda na radi, dabino ne muke da shi wanda yake mara kyau. Fa bi'tu minhu sa'aini bi sa'in, sai na sayar da shi, na bayar da sa'i biyu aka bani ɗaya, li ta'amin nabi, dan in zo in ciyar da manzon Allah in samu lada. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce masa awwa ainur riba, ce awwa, ya ce kaico, wannan ai shine asalin riba din, la taf'al, ka daina yin haka, kar ka yi haka. Walakin idza aratta an tashtari at-tamra fabi'hu, idan ka yi nufin zaka sayi dabino to ka sayi da naka, sun mashtari min haza, sannan sai ka sai wannan mai kyau, ka sai da naka mara kyau da kuɗi, in ka karɓi kuɗin sai ka je ka sai wannan da kuɗi. Sai annabi ya kira wannan da suna riba ta fifiko, saboda ya ba da sa'i biyu an bashi sa'i ɗaya. Wannan hadisi na Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Hadisi na huɗu shine hadisi da Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, Bukhari ya fitar da shi, Muslim ma ya fitar da shi, hadisin Abi Sa'id da kuma Abi Huraira radiyallahu anhuma, suna cewa istamala nabi sallallahu alaihi wasallam rajulan ala Khaybar. Manzo Allah ya dora wani mutum ya je yayi aikin karbo dabino, abin nan, zakkar dabino da sauransu a Khaybar, wato ya zama shine amil ɗinsa a Khaybar. Faja'a bi tamrin janibin, sai ya zo da wani nau'in dabino mai kyau. Faqala lahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ce masa: a kullu tamri Khaybar hakaza? Duk dabinon Khaybar haka yake? Faqala, sai ce: ya Rasulullah, inna lana'khudhu sa'a min hadha bi sa'ain wa thalasa. Ce mu muna karɓan sa'i ɗaya da wannan, in muka bayar da wannan to muna karɓan sa'i biyu ko sa'i uku. In mun bayar da irin wannan mai kyau to ana ba mu sa'i biyu, wani lokacin ma har uku. Faqala rasul sallallahu alaihi wasallam, sai la tafa'al, kada ku sake yin haka. Bi'il jam'i bid dirham, ka sayar da aljam. Aljam suka ce shine dabinon da baya da suna a wajen Larabawa, ko kuma dabinon da baya da kyau a cikin kowane nau'in dabino. Yace to ka sayar da irin wannan nau'in dabino mara kyau, sun mabta bid dirhami janiban, sannan kuma ka sayi mai kyau din da kuɗi, ka sayar da naka da kuɗi, ka sayi mai kyau da kuɗi. Hadisi na biyar shine hadisin Aisha wanda Bukhari ya fitar da shi a cikin sahihinsa, take cewa lamma nazalat al-ayatu min akhir al-baqara fi riba, lokacin da aya ta sauka a ƙarshen suratul baqara da take magana akan riba, ta ce qara'a annabi sallallahu alaihi, annabi ya karanta wannan ayar, summa harrama tijarata fil khamr, sannan sai ya haramta kasuwancin giya. To zahirin haramta kasuwancin giya nan ya kasance in ka duba kamar abin da Aisha take so ta bayyana, annabi ya yi aiki da wannan ayar ne, shi yasa sai ya haramta kasuwancin giya. To amma idan ka kalli kasuwancin giya zaka ga babu wata ma'ana daga cikin ma'anonin riba da yake sananne a wajensu a ciki, sai dai kasuwancin giya bai'un ne fasid, lalataccen kasuwanci ne, baya daga cikin kasuwanci na riba, duk da wasu malamai sun sa shi kamar da za mu zo mu yi bayani insha Allah. Na shida shine hadisin Daraqutni, shine hadisi na ƙarshe wanda Ibn Wahab ya rawaito shi daga Malik, cewa wata mata ana kiranta Al'aliya bintu Aina, yadda Ibn Ashur ya kawo, amma malamai sun ce sunanta Al'aliya bintu Aifa'a. Bintu Aifa'a ta zo Madina, mano ta sun zo Madina cikin wata tawaga daga Kufa, a Kufa suke da zama, suka to cikin wata tawaga suka zo Madina. Da ta zo sai ta haɗu da Nana Aisha, falaqiyat Aisha fa akhbaratha annaha ba'at min Zaid bin Arqam fil Kufa jariyatan bi 800 dirhamin ila al-ata. Sai ta bata labari ta sayarwa Zaid bin Arqam wata baiwa a can Kufa, ta sayar masa wata baiwa da dirhami 800 har zuwa lokacin da za a biya su kuɗinsu na sojojin yaƙi wanda ake ba su salar ɗinsu. Ta ce summa inna Zaidan ba aljariya, sannan kuma sai Zaidan ya kai, Zaidu ya kai baiwar kasuwa zai saida. Fashtarat hal Aliya, sai Aliya ta ga baiwar sai ta saye ta a wajensa, amma sai ta saye ta bi 600 naqdan, bi 600 naqdan, ta saye ta da wato dirhami 600 kuɗi hannu. Ta sayar mishi ita 800 bashi kafin a biya su albashi. Sai ya kai ta yana sayarwa, sai ta je kuma ta saye ta da dirhami 600 kuɗi hannu. Mun gane wannan? Da ta gaya wa Aisha wannan, Aisha ta ce bi'sa ma sharaiti wa mashtaraiti, cir da abin da kika sayar da kuma abin da kika saya. Ta ce ablighi Zaidan, ki je ki ba wa Zaidu labari annahu qad abtala jihadahu ma Rasulullah, ya lalata jihadinsa da ya tare da annabi, illa an ya tuba, sai fa in ya tuba. Sai mata ta tambaye ta ce ara'aiti illam akhuz illa ra's mali, to me zaki ce idan ban karɓi komai ba sai asalin kuɗi na? Qalat, sai ta ce mata faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf.
فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله.
Na'am, ya isa, lokaci ya alarma. Sai ta ce mata duk
ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
To sai ta karanta mata wannan ayar cewa duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangiji ya hannu, to abin da ya karɓa a baya nasa ne, kuma wa amruhu ila Allah, al'amarinsa ya koma wajen Allah. Sai na Aisha ta mayar da wannan shi ma ya zama wani nau'i ne na riba saboda ta karanta mata wannan ayar. Wannan hadisi akwai maganganu a kansa, amma malamai sun yi aiki da shi, malaman mazhabobin nan duka malamai sun yi aiki da shi. Za mu zo mu yi bayani akan wannan idan mun zo. Yanzu wayannan su ne hadisai guda shida da suka yi magana akan riba. Wani sakamako malamai suka fitar Ƙarƙashin wannan hadisan na nau'ukan riba da aka samu, mai illar kowane malami game da samuwar riba a cikin nau'i kaza da kaza. In mun zo darasi mai zuwa insha Allah za mu yi bayani akan wannan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa salli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.